إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ranar Alhamis 11 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 21 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin yardansa da ganin damansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, a kuma cikin wannan wata na Ramadan. Wannan membari na babban malami, wato malami mai ƙoƙari akan tabbatar da tauhidi da kuma rayuwarsa, da shi da dukkan sauran 'yan uwa masu ƙoƙarin kira akan tauhidi da sunna a ko'ina suke a duniya. Sannan muna nema masa addu'a Allah ya ba shi ikon cin jarrabawa. Muna neman wannan addu'ar kuma a gurin dukkan 'yan uwa musulmi, sawa'un waɗanda muke tare da su a nan masallaci a yanzu, ko waɗanda suke wajen masallaci amma suna sauraron wannan karatu ko wannan jawabi, da ma waɗanda muke tare da su a social media a ko'ina suke a duniya. Muna neman addu'o'i a gurinsu musamman a cikin wannan wata mai daraja mai albarka, watan Ramadan. Su taya mu da addu'a Allah ta'ala ya azurta mu da cin jarrabawa baki ɗaya.
Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan wani abin da ke damunmu, duk kuma wani abin da zai fi ƙarfinmu Allah ya fiye mana ƙarfinsa. Allah ya tabbatar da gaskiya a duk inda take, Allah kuma ya taimaki mai gaskiya, Allah ya taimaki mai son gaskiya, wanda kuma bai son gaskiya Allah ta'ala ya masa hukuncin da ya dace da shi. Kafin mu shiga cikin karatu, ina so ne in yi jan hankali ga sauran 'yan uwa abokan da'awa. Mu sani cewa duk abin da za mu yi na da'awa muna yin shi ne don Allah, kuma don neman yardan Allah, ba don shuhura ba, ba don a sani ba, ba don a yaba ba. Wanda muke so ya yaba mana kawai shine Allah. Duk wani wanda ya yaba mana wanda ba Allah ba, to yaban mu ba wannan yaban muke nema ba, na Allah muke nema. Saboda haka ya zama wajibi ga dukkan wani mai da'awa ya sa ikhlasi a zuciyarsa, ya ji zai yi da'awar nan don Allah ne, don neman yardan Allah, don neman sakamako na alkhairi a gurin Allah. Kaga idan kuma har mai da'awa ya kasance kamar haka, to mai da'awa zai buɗe ƙofarsa domin a yi masa gyara a cikin lamarin da'awarsa. Domin babu wani mai da'awa guda ɗaya wanda yake shi ma'asumi ne, zai iya yin kuskure. Don ilimi, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu ba cikin ilimi face ɗan kaɗan, da yawa ba ku sani ba. To don da ka ɗauka cewa kai babu kamanka, kai iliminka ya kai wani munzilin da ba mai maka gyara, babu mai maka ishara zuwa ga wani abu, kuma kai baka yin kuskure, to ka halaka. Ka dubi waɗannan manya-manyan malamanmu da suka gabata, da suka wallafa mana manya-manyan littattafan da muke karantawa a yau, tafsirai da sauransu, suna iya samun zallat da hafawat a cikin wallafe-wallafen da suke yi da kuma cikin ilimin da suke isarwa, kuma akan musu gyara. Matuƙar sun hangi gyaran, sukan ɗauki gyaran kuma su yi amfani da gyaran da aka musu domin Allah suke nufi. Su Ibn Kathir babu, ko kuma in ce su Ibn Kathir an shayi musu gyararraki cikin matsalar ilimi kuma suna ɗauka. Manya-manyan malamai na duniya, babu wani malami ɗaya tak da zai ce duk abin da ya bayar babu wani gyaran da aka yi, babu shi. Kowa akwai irin nasa kuskure ɗin, domin wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kowane mai ilimi akwai wani mai ilimi sama da shi. Idan kana son ka sama kanka lafiya, kar ka ɗaukar wa kanka cewa kai ka kai wani ƙololuwa a ilimi da kai in ka tabbata akan abu kawai ba a sauke ka, dole sai dai a yi wannan abun, to za ka halaka. Dole ne za ka iya yin wani abu iya binciken kana ganin daidai ne, a bahasin wani kuma sai ya samu akwai kuskure a ciki. To duk sanda aka gyara maka kuskuren, idan dai har don Allah kake yi, to kar ka tsaya ma kana ja da wanda ya gyara maka wannan kuskuren. Duk iliminka akwai wanda ya fi ka ilimi. Dai yadda kake da'awar ka san wani abu, to wani abun baka san shi ba. Shi yasa ma wani a waƙensa yake cewa wa kulli man yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka gaya wa wanda ke da'awar yana da sani da ilimi, ka ce masa ka san wani abu, wani abu kuma baka sani ba. Abin da sa ga nake wannan magana, akwai nasihohi da malamai suka dinga yi a kwanakin da suka wuce inna, Musamman akan mas'alar sa mace ta ja baki a gaban mazaje, da kuma ɗauko mace ana abun nan ɗinta bisa ga yadda bai dace ba. Amma ɗazu na ga wani malami a social media yana ta diri, yana ta da ‘yar matarsa a gefe a gefe haka, ta ce alaramiyarsa, yana ta diri. Har in ban manta ba, a cikin maganganunsa yana cewa inda matar ya kai ta gidansa ne ko ya bar ta a gidansa, a cikin gidansa ne ya sa yana haskowa, da ba mai ce wani abu. A to ka bata a gidanka kan waye zai magana dama? Ai fitowa da kai da ita wajen shi yasa aka yi maka magana. Ka mai da ita gidan mana, ka je ka yi a cikin gida sai ka yaɗa. Amma me yasa ka fito da ita a inda za a maka magana? Ai duk mutumin da ya tsaya a gurin da za a tuhume shi, yayi abin da za a tuhume shi, to kada zargi kowa sai kansa. Mawaqafa mawqifat tuhami fala yalumanna illa nafsahu. Duk wanda ya zauna a gurin da za a zarge shi kuma aka zarge shi, ko kuma yayi abin da za a zarge shi aka zarge shi, to kai da zargi kowa sai kansa. Duk wanda ya tsaya a wani gurin da za a iya tuhumarsa akan wani abu, a'a, yanzu kai ne ka je ka zauna a teburin mashaya giya, ga kwalaben giya a jere, masu sha suna sha, ko kai baka sha ba za a zarge ka, za a ce kana sha. In ka ce a me yasa aka ce ina shan giya, sai aka ce to in baka shan giya me yasa ka zauna a gurin da ake shan giya? Kai ka zauna a gurin. Ko kuma kai baka zina amma sai aka ganka kana yawo da karuwai, su ne abokanka. Sai aka ce wane anya wane ko mazinaci ne kan, sai ka ce ai ana ɓata ma suna, ana zargin ka. Wa ya ɓata kansa suna? Kai. Wa ya ce ba ka yi tafiya da su? Kai ne ka yi tafiya da su, shi yasa aka ganka kuma aka yi magana a kanka. Don haka don Allah, don Allah malamai, ina kiran ku, ku ji tsoron Allah. In ka kawo abin da ba shi da dalili, ba shi da madogara, shi fa asali cikin addinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala mutum ya ja ne ya tsaya cik. Kar ka kawo wani abu sai in kana da dalili a shari'a a kansa. Al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Asali cikin ibada shine mutum ya tsaya cik, ya tsaya, ya ja cik, ya tsaya, kar ka yi wani abu sai in kana da dalili a kansa. Saboda haka wannan gyara da aka yi wa wannan malami ko wa'annan malamai, abun ba na faɗa ba ne, abun ba na ɓata rai ba ne, abun ba na tashin hankali ba ne. Ai Bahaushe ya ce wai gyara kayanka baya zamowa sauƙe mu raba. Dan mutum ya ga gyara gyara maka, ai sai kai murna ka gode. Amma ka tsaya kana faɗa, kana faɗan wasu abubuwa, to wannan fa zai iya sa a maka zargin anya kuwa don Allah kake abin nan. In har dan Allah kake, to don me za a gyara maka ba za ka gyara ba? Wanda kai baka kawo wani dalili, kawo hujja to. In ka haka ne, kawo hujja gamsasshiya, ba shikenan ba. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In ka kawo hujja gamsasshiya, ba fa hujja rusasshiya ba. Da akwai hujja gamsasshiya, akwai kuma hujja rusasshiya. In kana da hujja kawo ta, sai malamai su dube ta, shin hujjar saka ta hau? Dan ka san akwai wanda suka fi ka ilimi da yawa, ninkin ba ninki, sun ninninka ka. To don Allah duk wanda aka masa nasiha ya gyara akan wani abu a matsayinsa ko malami mai karantarwa ko da ba malami mai karantarwa ba, abin da ya fi alheri gare shi shine ya karɓi wannan gyaran da aka yi masa ɗin. Kuma dama shi addini gaba ɗaya an-nasiha, addinin nasihatu, addini nasiha ce, nasiha ne. Saboda haka dan na maka nasiha na faɗakar da kai, bai kamata a matsayinka na ɗan uwa, abokin da'awa, abokin karantarwa, mu tsaya muna kace nace da kai ba. Tunda kai ka san abin da kai nan, kai a kashin kanka ka sani ba za ka iya jawo ta aya ko wani hadisi da ya tabbatar da kai haka ba, ko ka kawo wani magabaci da ya yi haka. Kaga abin da ya kamata sai ka yi haƙuri mu tafi akan abin da muka sani.
Kar mu kawo abin da bamu sani ba, mu ƙirƙiro sabon abu mu shigo da shi cikin addini, ko kuma mu ƙirƙiro abin da ba mu da dalili a kansa mu ce za mu yi. Kaga wannan ya zama son rai kenan. Kuma addini ba son zuciya ba ne. Allah ya hana son bin son zuciya. Duk wanda ya bi son zuciyarsa kuma ya halaka. Babu kuma wanda ya fi ɓata kamar wanda ya bi son zuciyarsa ba tare da shiriya daga gurin Allah ba. Annabi Dawud alaihi salam, kira Allah ya ce ya masa, ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Na'am.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah madaukakin sarki ya ce ya Dawudu, ya kai Annabi Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lalle mun sanya ka khalifa a ban kasa wanda kuma ke zartar da hukuncin Allah a ban kasa. In ka zo yin hukunci, fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, amma wala tattabi'il hawa, kar ka yarda ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, sai wannan son zuciyan ya batar da kai daga hanyar Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, Allah ya ce lallai ne waɗanda suke bacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da wani irin azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka mance a wani rana za a yi musu wannan, za a yi musu wannan azaban ne ranan tashin alkiyama, ranan da ake mai ake hisabi. Yawwa, abu za a musu wannan azabar game da wannan aiki da suka yi wanda bai dace ba, game da abin da suka manta na abin da ya shafi mai ranar hisabi. Ranar hisabi ne za a yi musu wannan azabar. Yawwa, kaga duk wanda ya fi son zuciya, kaga ai ya yi ko oho, ya yi jifa ne da abin da Allah ya faɗa, ya bar abin da Allah ya faɗa ne. Duk mutumin da kaga ya bi son zuciya, to ya ƙyale abin da Allah ya ce yayi ne, shi yasa ya bi son zuciyarsa. Sakamakon haka za a masa azabar ran tashin alkiyama. Da haka ƴan uwa abokan da'awa, ku yi haƙuri idan aka samu kuskure. Duk ɗan adam tare yake bai cika goma ba, ba wani wanda yake cikakke, ba wani ɗaya tak wanda ya isa ya buga ƙirji ya ce ni ilimi na ya kai wani munzulin da ba zan yi kuskure ba. Allah ya ƙarya yake ko shi waye, ƙarya yake ko shi waye. Duk ilimin ka wallahi ka san wani abu ne abu ka sani ba, kuma duk sanin ka wani ya kwan gaban ka, kuma duk sanin ka zaka iya samun zamiya, kuma duk sanin ka zaka iya samun me kuskure. Saboda haka in har ka yarda da wannan, to me yasa kake ja da amma gyara? Idan kuma ka tsaya kana ja, to ka gwada kenan kai baka yarda cewa kana iya yin kuskure ba, kai komai ɗinka daidai ne, kuma ƙarya ne. To saboda haka don Allah, don Allah abokan da'awa, mu yi ƙoƙari mu dinga karɓar nasiha. Yawwa, nasihan da malaman nan namu suke mana, wallahi suna son mu ne, suna ƙaunar mu, amma bai kamata mu riƙe su a matsayin abokan gaba har mu fito muna kumfan baki don an mana gyara ba. Wannan yana gwada za wani zai iya fassara mu a gefe cewa ba don Allah muke yi ba, muna yi ne kawai don mu nemi shuhura, don a san mu, don a gan mu, don a ji mu, don a ce mun kai, don a ce mu mun kawo sabon abu. Ko to masifa ce babba, Allah ya tsare mu. Ƴan uwa, a tafsirinmu da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, muna nan ne a cikin suratul Nur. Jiya in ban manta ba mun karanta aya ta 55 a cikin suratul Nur, kuma akan ta muka tsaya, inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin cewa idan har mutane suka yi imani, suka bi Allah, suka aikata aiki na ƙwarai, suka aikata aiki na gari, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa su zama su ne masu faɗa a ji a ban ƙasa. Allah zai ɗaga martabarsu, Allah zai ɗaga darajarsu, Allah zai ɗaga ƙimarsu, kuma Allah ba zai bar abokan gabansu su yi nasara a kansu ba. Wanda haka Allah ya yi alƙawari wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa, kuma Allah ya cika alƙawarinsa. Saboda sanda ake takura su sun zama babu wanda ya takura su. A yayin da ake mulkansu sun zama su suke da mulki. A sa'ilin da sai wato su ake cewa suka dawo su suke cewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa har ya kai lokacin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya, wannan izzar ta ci gaba, wannan darajar ta ci gaba. Ya zamana Abubakar radiyallahu anhu shine khalifa, bayan sa Umar radiyallahu anhu ya zama shine waye? Khalifa na biyu. Bayan Umar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu ya zama shine khalifa na nawa? Na uku. Bayan Uthman radiyallahu anhu, Aliyu ya zama shine khalifa na huɗu. Aka dai ta tafiya a cikin izzan nan da ɗaukakan nan, ya zama musulmi su ne a sama, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ne a sama. Musulunci shi ke leading, sakamakon an samu tsayayyu akan musulunci din. Aka ci gaba da haka, wanda ba a mai da su abin renawa ba, kuma ba a mai da su waɗanda ake mulka ba, ba a mai da su waɗanda ake jagoranta ba, suka zama su suke da jagoranci. Allah ya ba su jagoranci kamar yadda ya ba Banu Isra'ila, kamar da muka yi bayani a baya. Allah ya ba su jagoranci da shugabanci, kuma suka zama rayu da izza da daraja da martaba, ba rayuwar kaskanci ba, ba rayuwar reni ba, ba rayuwar walakanci ba. Me yasa? Saboda sun tsaya akan addinin Allah, sun kaɗe ta Allah, sun bauta wa Allah, sun yi wa Allah ɗa'a, sa'annan kuma sun tafi akan shari'ar Allah Maɗaukakin sarki. Sakamakon haka sai Allah ya saka musu da me? Da wannan tsayuwa da suka yi ɗin, da kasancewa suke da izza, suke da mulki, suke da abun cewa, su ake saurara, su suke cewa a ji, su suke cewa a saurara, sakamakon sun bi Allah. To shine idan mu ma muna son irin wannan abun ya samu gare mu, me za mu yi? Mu ma sai mu tsaya akan shari'ar Allah, musamman tauhidi. Mu tsaye da tauhidi, mu zama masu kaɗe ta Allah, kar mu yi masa tarayya da komai, kar mu yi masa tarayya da kowa, mu kaɗe ta shi wajen bauta. Wannan shi zai ɗaga mana martaba da ƙima. Amma duk sadda muka bar tauhidi, duk sadda muka bar sunna, duk sadda muka bar shari'a, duk sadda muka bar abin da musulunci ya ce, to mu da kanmu da kanmu mun kira wa kanmu kaskanci, da kanmu da kanmu mun jawa kanmu walakanci, wanda za mu ci gaba da ganin wannan walakancin babu ranar ƙarshen ganinsa. In kaga mun daina ganinsa, to mun dawo zuwa ga Allah. Dan dama Allah ya ce in mun taimaki addininsa, shi ma zai taimake mu. Allah ya ce wala yansuranna Allahu may yansuru. Allah zai taimaki waye? Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah mai ƙarfi ne kuma mai mabuwayi. A wata ayar Allah ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kun taimaki addinin Allah, shi ma Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugaduganku. To Allah ka azurta mu taimakon addininka. Allah kuma ka azurta mu da tsayuwa akan addininka. Allah duk wani lamarin da ya shiga mana tsarkakiya, Allah ka sa mu ga ƙarshen sa, ba ya ga ƙarshen mu ba.
Sa'annan Allah ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Duk jiya mun fasara. Kun san asalan karatunmu, in muka yi karatu jiya mukan dan sake tishi saboda abin ya ƙara tabbata, sai mu dan ƙara tishi kuma sai mu ci gaba. Saboda haka dai kan sa abu ya ƙara zama sosai a zukatan mutane. Allah ya ce zai mai da mu khalifofi a ban ƙasa, amma idan muka yi imani muka aikata aiki na gari, kamar yadda ya mai da waɗanda suke gabanin mu suka zama suke da mulki a ban ƙasa, suke da ta cewa a ban ƙasa, suke da izza a ban ƙasa, Allah ya gadar musu da ƙasar. Wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ardi.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allah saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Sai zamana wa'ida ake raunana musu, wanda ake raunana su, ake takura musu a ban ƙasa, aka hana su sakat, aka hana su sakewa, aka ƙwace musu 'yancin su, ba su isa su faɗa ba, ba su isa su motsa ba, an takura su, an zalunce su. Allah ya halaka abokan gabansu, amma fa sai da suka yi haƙuri, inji Allah. Sai da suka yi haƙuri. To mu ma mu yi haƙuri. Hakuri akan me? Hakuri akan yi wa Allah da'a. Dai in baka yi haƙuri ba za ka iya wa Allah da'a ba. Ba za ka iya wa Allah biyayya ba. Ba za ka iya wa Allah ladabi ba. Ɗan ƙaramar girgiza sai ta girgiza ka. Ɗan ƙaramin abu sai ya kautar da kai daga hanyar gaskiya. Amma in ka yi haƙuri, ka daure, ka jure, ka tsaya, ka ce, ka ji, ka gani, ka yarda, komai zai shafe ka akan addini, ka yarda ya shafe ka akan addini, to Allah zai baka nasarar da baka yi tsammani ba. Su ma banu Isra'il da sai haƙuri, suka bi Allah, suka tafi akan shari'a a wannan lokaci. Sakamakon haka kuwa Allah ya halaka Fir'auna da duk abin da Fir'auna ke aikatawa, da ma duk wani abin da suke ginawa na gine-gine da sauransu, da wasu mallaka-mallakarsu, Allah ta'ala ya mai tafiyar da su, ya gadar da kasan wasu waye wa banu Isra'il, wadda can ake raunana su, ake takura su. Tofa wa'anda ake takura su, ake matsa musu, ake shiga hakkinsu, ake cutar da su, Allah maɗaukakin sarki ya gadar musu da ƙasa, aka waye gari ƙasa su suke jujjuyawa a cikinta yadda suke so. Wannan shine sakamakon wanda suka yi haƙuri, suka tsaya kan tauhidi, suka tsaya kan shari'a, suka tsaya kan addini, suka ce sun ji sun gani akan addini, sun ji sun gani akan shari'ar Allah, ba za a kautar da su ba. To haka Allah yake musu. Na'am, haka Allah yake musu. Mu ma idan muna son Allah ya mana haka, abin da za mu yi kenan. Allah zai sa mu zama mu ne masu faɗa a ji a ban ƙasa. Allah kuma zai ba mu mulki. Allah zai ɗaukaka musulmai. Allah zai ɗaukaka musulunci. Amma duk da sanda muka sake shari'ar Allah, to ma Allah sai ya rabu da mu. Mu je can mu ƙarata. Kafirai su dinga jujjuya mu, su dinga cin karansu ba babbaka a kanmu. Sakamakon me? Sakamakon mun sake shari'ar Allah. Amma in muka riƙe shari'ar Allah, muka tafi akan ta, muka zama akan gaskiya, Allah maɗaukakin sarki zai taimake mu. Kuma wannan addini na Allah ɗin, Allah maɗaukakin sarki shine yake ciyar da addinin gaba. Inda a ce wai ta mu ne, to da addinin ma babu shi. Amma addinin na Allah ne, shi ke taimakon addininsa. To mu ma in muka tashi muka tsaya, muka nemi ɗaukaka da izza da musulunci, Allah ta'ala zai ɗaukake mu. Allah kuma zai ba mu martaba mai yawa, zai Ba mu rayuwa cikin lafiya, cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Kuma amma addinin musulunci ɗin nan kuma shi kuma sai Allah ya cika shi. Ko da mushrikai sun ki, ko da kafirai sun ki, sai Allah ya cika addinin su na musulunci. In mu duka muka dawo muka ce ba za mu tsaya mu ɗaukaka addinin ba, sai mu kaskanta, kuma Allah ya ɗaga addininsa. Mai sauƙi ne a gurin Allah. Kuma in Allah ya ga dama sai tafiyar da mu ya kawo wasu jama'a wadda ba mu ba. Ya tafiyar da mu ya kawo wasu jama'a wadda ba mu ba. Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Sauƙinsa ya kai sauƙi. Sauƙinsa ya kai sauƙi. Ya abin na yi kuwa? Sauƙin ya kai sauƙi a gurin Allah ya haka. Kuma dama hadisi ya tabbata kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Hadisin ya zo a Bukhari hadisi na 6682. Ya kuma zo a cikin Sahihu Muslim hadisi na 3394. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya takura min ƙasa, ya matse ta. Na ga gabashin ƙasa, wato can ƙarshenta ta gabas. Na gani kuma ta ina? Na ga mafaɗa, wato yammacinta ma. Allah ya takura min ƙasa, na ga gabashinta da kuma ina? Da kuma yammacinta. Wato Allah ya takura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙasa, ya ga har abin ɗin ƙarshenta. Kuma Allah ya ce min cewa mallakar al'umma ta zai kai har inda aka takura min da ganin innan. Musulunci sai ya kai gurin. Musulunci sai ya kai gurin. Dan dama Allah ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Kuma ta Allah ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah zai sa mulkin su ya kai duk inda idansa ya gani na inda aka takura masa na ƙasa ɗin nan. Sai Allah ya takura min ƙasa, na ga gabashinta, ƙarshen gabashinta, na ga kuma yammacinta ga ƙarshen, na ga har dungu sai da na gani. Ji manzon Allah ya ga dungun ƙasa ta yamma, ya ga dungunta ta ina? Ta gabas. Wato ya ƙarshenta ta yamma ne kuma ta gabas. Da an takura masa ya gani, ya ce kuma mulki mallaka na abun ɗin al'umma ta zai kai ga wannan gurin. Bi ma'ana musulunci zai kai wannan gurin, kuma Allah zai sa musulmi su zama su suke wannan gurin, kuma suke da mulki a wannan gurin, kuma suke da ta cewa a gurin. Haka Allah ta'ala ya gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Kuma Allah cikin ikonsa yanzu in ka duba musulunci, ai ina ne bai kai ba? Ko ina da ina ya shiga, ya shiga inda duk ya kamata a ce ya shiga, sai dai ƴan wasu gurare ne ƴan kaɗan. Amma kuma daga baya musulunci zai dawo kuma baƙo. Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama bada'a. Musulunci ya fara yana bako, kuma zai koma bako kamar yadda ya fara. Yawwa, musuluncin za a zo ana gudun sa, za a zo ana baya baya da musulunci, za a zo ana fita hanyar musulunci. Zai iya zama na musulman ƴan kaɗan ne wanda suke da musulunci na gaskiya na hakika ɗin kaɗan suke. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki dai shi zai ɗaukaka addininsa. In mu muka ki tsayawa mu ɗaukaki addinin, mu taimaki addinin ya ɗaukaka, to Allah zai ɗaukaki addininsa, mu kuma zai kaskantar da mu. Mu mu kaskanta, Allah kuma ya ɗaga addininsa. Saboda kar mu yarda mu samu kaskanci sakamakon ayyukanmu na saɓo. A'a, mu ci gaba da aiki na gari don Allah ya ɗaukaka mu, mu zama maɗaukaka kamar yadda addininmu yake maɗaukaki. Allah ya ɗaukake mu baki ɗaya. Kuma matukar mun kasance akan gaskiya, to ba za mu kaskanta ba. Shi ma wannan hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, ya tabbata a Sahihu Muslim. Ga hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi na 6767. Ya zo kuma a Muslim, shi ma hadisi na 3544. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna kan gaskiya, Suna masu taimakekeniya akan gaskiya, suna tafiya akan gaskiya, face Allah ya hana wanda yake son taɓar da su samun daman taɓar da su. Duk wanda yake son su taɓe ba zai iya taɓar da su ba, kuma duk wanda yake son ya cutar da su ba zai iya cutar da su ba. In kaga an taɓar da su, to su suka bar addini, su suka bar gaskiya. In kaga an kaskantar da su, su suka bar addini, suka bar gaskiya, to nan ka za su kaskanta. To Allah ka sa kar mu kaskanta a sanadiyan barin addinin mu. Allah ka sa addinin in ne zama shi muka sa a gaba, kuma ka sa addinin nan ya zama shi ne muke ƙoƙari a kayansa dare da rana, safe da yamma, a kansa muke faɗi tashi don mu yi nasara, don mu samu albarka, don mu samu ɗaukaka, don mu samu daraja, don mu sami falala daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka azarta mu da tsira akan addini. To Allah dama a can ƙarshen ayan sai ya ce, amma duk wanda ya canza ni'imar kuma bayan ni'imar ta zo masa, wato Allah ba Allah ya alƙawari ce zai taimaki waɗanda suka yi me suka yi imani, suka aikata kyawawan ayyuka, Allah musu alƙawari zai mai da su masu maiwa a ban ƙasa ba, kuma zai tabbatar musu da addinin da ya yarda musu da shi a matsayin shine addinin da za su bauta masa da shi. Allah ce zai tabbatar musu da addinin. Amma Allah zai yi haka ɗin ne idan suka yi imani suka aikata aiki na gari. Allah ya ce amma idan Allah ya musu wannan ni'ima ɗin bayan sun tsaya kan hanyar, to duk waɗanda kuma daga baya suka zo suka canza bayan ni'imar an musu, sun zama su ne suke da ɗaukaka, su suke da daraja, su suke da mulki, su suke faɗa aji, sun ɗaukaka, addini ya ɗaukaka, sai suka zo kuma daga baya suka canza. Allah ya ce duk wanda ya canza ya bar aiki na gari, ya bar aiki mai kyau, ya bar tauhidi, ya bar bin shari'ar Allah, ya bar bin addinin Allah, Allah ya ce to wannan su ne fasikai. Allah ka sa ba ma cikin su. To kaga annabi da sahabbai sun rayu a cikin izza saboda sun tsaya akan me? Akan gaskiya. To daga baya kuma bayan su da aka koma aka saki gaskiya, sai aka samu kaskanci, sai aka samu walakanci, sai aka koma a madadin musulunci yayi leading, musulmai su zama su suke leading a duniya, sai ya zama da su ake leading ɗinsu, su ake leading ɗinsu. Ce wani kafiri maƙiyin Allah, maciyin alade, maci ɓera, ya zama shi ne yake leading akan wanda yake cewa Allahu Akbar, yake sallah kullum biyar a matsayinsa na musulmi. Don mu muka jawo kanmu. To Allah ka tsare mu. Saboda haka mu dawo zuwa ga addini don mu samu ɗaukaka. Addinin mu ya ɗaukaka, mu ma mu ɗaukaka, mu samu martaba a gurin Allah, mu samu kariya a gurin Allah, mu samu ɗaukaka a gurin Allah. Allah ba mu dace. Gaba sai Allah ya ce wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Sai Allah ya ce wa aqimus salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah. Idan aka ce tsaye da sallah, shine yin sallan nan da iliminta, sanin hakkokinta, sanin abin da yake da alaƙa da ita, yinta kuma a lokacin da aka ce a yi ta, a kuma irin yadda aka ce a yi ta. To wannan wanda ya yi ta haka shine wanda ya tsaye da sallah. Da akwai mai sallah, akwai mai tsaye da sallah. Akwai mai sallah, akwai mai tsaye da sallah. Wani yana sallah amma ba tsaye da sallah yake ba, saboda yana sallah ma bai ma san sallan ba, bai iya ruku'u ba, bai iya sujuda ba, bai san me ake faɗa a ruku'u ba, bai san me ake faɗa a sujada ba, bai san sujadan ƙabli ba, bai san ba'adi ba, bai san farilla ba, bai san sunna ba, bai san mustahabi ba. Wallahi da yawa daga cikin musulmai yau ba su san farillan sallah ba. Wallahi ka na rantse maka da Allah, da yawan su ba su san farillan sallah ba, ba su san sunnonin sallah ba, ba su san mustahaban sallah ba, ba su san ma ya ake gyara sallah idan ta ɓaci ba. Kullum ma ɓata ta suke, kuma ba su santa ba, kuma ba su da ranar da za su je su nemi saninta. Addinin musulunci ba addinin son zuciya ba ne, ba addinin yi abin da kake so ba ne, ba addinin yi abin da kaga dama ba ne. Addini ne wanda ka yi shi bisa ga hujja, ka yi shi bisa ga dalili, ka yi shi bisa ga masaniya, ba wai ka yi shi haka nan kawai da kaga dama ba, bisa ga raɗin kanka. Amma da yawa daga cikin musulmai yau wallahi ba tsaye da sallah suke ba, sallah suke yi. Akwai masu sallah, akwai masu tsaye da sallah. Dan zaka samu wallahi da yawa a cikin musulmanmu a yau, wallahi malam, iqama wannan ba su iya ba. Iqama wannan ba su iya ta ba, saboda mai duniya ta shagaltar da su.
Ina ka fito? Duniya. Me kake yi? Duniya. Ina zaka je? Duniya. Da me ka kwanta? Duniya. Me kake mafarki? Duniya. Da me ka waye gari? Duniya. Ko ba haka ba ne? Sai da wani ba su da lokaci ma za su je su koyi ilimin addinin su, babu. Sallah yin ta kawai ake rakashashak, ba kai ba gindi ba fasali ba tsari. Kaga akwai damuwa, akwai matsala, akwai illa. Kaga wannan duka mai da addini abu ne wanda baka damu da shi ba. Amma in har ka damu da addini, in har kana son addini, ya za a ce sallah baka iya ta ba, baka san farillanta ba, baka san sunnoninta ba, baka san mustahabbanta ba, baka san ya ake a gyara ta in ta ɓaci ba. Duk wani abin da aka alakanta da sallah ɗin nan, kai dai kawai sunanka kana sallah, amma baka san ma ya me sallah ba. Saboda haka akwai bambanci tsakanin mai tsayi da sallah da mai yin sallah. Akwai mai yin sallah, akwai mai tsayi da sallah. Mai yin sallah shine wanda yake yin ta dai gashi nan yana yin ta, amma bai san ma menene hukunce hukuncenta ba, baya ba da hakkokinta. Duk wasu abubuwan da suke da alaka da sallar bai san su ba. Kai dai yana yin sallah kamar annasa yusallun, kamar yadda ya ga mutane suna sallah. To wannan ba mai tsaye da sallah ba ne. Dai inda kaji aka ce tsaye da sallah, to ana nufin tsaye da sallah ne da hakkokinsa, da abin da ke rataye da ita, da yadda aka ce a yi ta, da yanayin da aka ce a yi ta, da lokacin da aka ce a yi ta. Amma duk wanda bai yi ta a haka ba, to bai tsaye da sallah ba, sunansa mai sallah. Da akwai mai sallah, akwai mai tsaye da sallah. To amma ana Allah, mai Allah ya ce? Wa aqimus salata, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Kai kaji, idan baka san sallah ba, tafi makaranta. Idan baki san sallah ba, ki tafi makaranta. Idan baka iya sallah ba, tafi makaranta. Idan baki iya sallah ba, tafi makaranta. Je ki koyi karatun yadda ake sallah. Je ki san farillan sallah. Je ki san sunnonin sallah. Je ki san mustahaban sallah, je ki san lokutan sallah. Je ki san me ake faɗa a ruku'u. Je ki san me ake faɗa a sujada, me aka faɗa idan aka ɗago. Ka je ka koye su. Da yawa daga cikin musulmin wallahi ba su san wannan ba. Fatihar ma da suke karantawa ba da kyau suke karanta ta ba. Wallahi da yawa daga cikin musulmai ba su iya karatun Fatiha ba, da yawa. Kuma idan ka inda za ka zo ka kyamaci bin su sallah, sai su dinga fushi da kai. Sai ce ai wane mai tsatsauran ra'ayin addini ne, baya son ma bin mu sallah. To ya kana cewa gairul magarubi alaihim, zan je in bi ka ka bata mun sallah. Annabi ya ce sallah, duk sallar da Fatiha ba ta yi kyau babu sallah. To kaje kana iyyaka na'budu wa iyyaka nastaqim, ko kaje kana wani ma iyyaka na'budu yake cewa, baka iya ruku'u ba, baka iya sujuda ba, a haka kake son a dinga binka sallah, ka ɓata wa mutane sallah? Sallah ba a bar wasa bace. Farkon abin da ake farawa bawa hisabi akai ranar gobe kiyama sallah ne, sallah ne. Saboda haka duk wanda bai tsaye da ita a lokacinta ba, kuma bai yi ta yadda aka ce ya yi ta ba, ya tsaye da ita a lokacin amma bai iya ta ba, bai iya ruku'u ba, bai iya sujuda ba, bai iya karatun Fatiha ba, bai san me ake yi ma a cikin sallah ba, sai dai in ka yayi a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ya daga. Wallahi da yawa daga cikin musulman mu haka ne. Yanzu ka zo ka tsaye da su abun kunya, ka ce su yi maka iqamar sallah, wallahi da yawa ba su iya ba. Daga mai cewa qad qamutu sallatu, qad qamutu sallatu, kuma shi yana na kullun shi musulmi musulmi ne, yana buga ƙirji, har yana ganin wani ma shi bai san musulunci ba, kuma shi ma bai sani ba. To tsaye da sallah, inji Allah madaukakin sarki ya gwada mana a wannan ayan cewa lalle tsaye da sallah da ba da zakka da da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sababi ne da zai sa Allah ya wa mutum rahama. Shine Allah ce wa aqimus salata, Ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakkan dukiyoyinku. In bayan kun tsaye da sallah, ku ba da zakka. Idan ba ku ba da zakka ba, to har yanzu da sauranku, har yanzu da sauranku. An ba ku ba da zakka ba, yau mutum nawa ne suke ba da zakka a cikin dukiyoyinsu? Inda ma wadata suna cire zakka, da ba a cikin matsaloli. Amma da yawa mawadata ba sa ba da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsu. Sun taskance dukiyar, sun tara ta. A iya fahimtar su, dabara su ce ta ba su dukiyar, dabara su ce. Suna ganin kai talaka ma da baka da dukiyar, kai wawa ne, kai daƙiƙi ne, kai baka da fahimta, kai baka iya, baka economizing ɗin abubuwa. Kuma wallahi saboda iskancin ɗan adam ne kawai, ba wani abu ba ne. Wani zaka samu a tarihinsa, kakan kakansa da ubansa da abun nan ɗinsa gaba ɗaya ba su ma da gadon dukiya, ba su ma gaji dukiya ba, a cikin talauci suka tashi. Amma wallahi ka san abun mamaki, sadda Allah ya wadata su, daga nan talaka ya zama walakantacce a gurinsu. Sai su manta ma da tarihin gidansu da yadda suka tashi. Shin ubansu mai kuɗi ne? Shin kakansu mai kuɗi ne? Shin familin gidansu masu kuɗi ne? Sun gaji dukiyar? Ba su gaje ta ba. Amma rana tsaka Allah ya zo ya ba su dukiya, to mara dukiya abu renawa ne a gurinsu. In sun ganka kamar sun ga kashi, maganar kama kyama yake ba su. Yaushe ma suke son ma ka zo kusa da su? Gudu ma suke, ba sa son zama inda talakawa suke. Da sun dan fara samun kuɗi, kowa sai ya gudu ya tare GRA. Ba sa son zama da talaka. Zakkar dukiya ba za su bayar ba. Ba komai, ku je ku riƙe masifa kuka riƙe wa kanku. Kuma kun gwada ba kwa san Allah ya muku rahama. Hakkin Allah da Allah ya ce a bayar kun hana. Kun haɗa da naku da na Allah wanda Allah ya ce a ba bayinsa, kun haɗa kun taskance kun hana. Amma ranar gobe kiyama za ku sha mamaki. Akwai wanda za a maida musu ɓangaren dukiyar nasu macizai, akwai wanda za a maida musu ɓangaren dukiyar nasu wuta, a dinga yi musu lalas da ita. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Yawma yuhma 'alayha.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya tsare mu. Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata. Allah ya ce waɗanda suke taskance zinari da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita cikin hanyar Allah, cikin hanyar da Allah ya ce a ciyar. Fabashirhum bi azabin alim. Allah ya ce kai musu albishir, amma ba albishir mai daɗi ba, kai musu albishir da wani azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ran da za a ƙona wanda ya hana zakkan nan, ran da za a ƙona shi a kanta a cikin wutan jahannama. Fatukuwa biha jibahuhum, sai a dinga yi musu lalas da dukiyar a goshinansu, a goshinsu kenan. Jiba wato jam'i ne na goshi. Za a dinga musu lalas da dukiya a goshinsu, sa'annan za a dinga musu lalas da dukiyar a gefansu, sa'annan za a dinga yi musu lalas da ita a bayayyakinsu, da goshinsu, da gefansu, da bayayyakinsu. Malamai suka tsaya suka tattauna suka ce me yasa aka ambaci wa'annan gaɓoɓi guda uku a jikin ɗan adam? Aka ambaci gefe, aka ambaci goshi, aka ambaci baya. Duk da dai sauran jikin Za a azabtar da shi, ba iya wannan gurin ba ne kawai, amma an ambaci waɗannan sassa guda ukun nan domin su ne suke tarayya wajen hana hakkin bayan Allah talakawa. Yanzu idan ka je gidan wani mawadaci ka ce, Alhaji, dan Allah na zo, idan ka cire zakka na dukiyarka ina da buƙata, ka taimaka min. Farko abin da ke fara canzawa tare da shi fuskarsa za ta launi, ya zungura baki, kila yayi tsaki ma, dan wannan ka zo min nan. Wani ma in ba a yi sa'a ba ma ya kutuntuma maka zagi, ya walakanta ka, ya ci mutuncinka. Ba ya gama faɗansa kuma daga nan sai me? Sai ya fara juyawa. Da ina yake fara juyawa? Da gefe. Idan ya fara juyawa da gefe, daga nan kuma sai baya ya biyo baya, sai baya. Shike sai ya shiga gida, ya barka na a tsaye a cikin kunya ne, a cikin damuwa ne, a cikin kaskanci ne. Shi yana ganin ya kai wani munzili, ya zarce yadda ake tunani, shi ya yi dukiya, ya yi kuɗi. Ko da talaka ne a da sai ya manta, ka san ɗan adam mantuwa yake da shi. Yanzu aka ga wani talaka ne Tukur ɗin tukururu, wallahi yau inda zai Allah zai mai da shi shahararren mai kuɗi, wani hamshakin mai kuɗi, in ya fara maka walakanci wallahi sai ka ce ba shi ba ne. Idan ya fara walakanta ka, ba za ka ce shi ne talakan nan da wanda yake tare-tare ba. Sai canza abokai, ya canza mu'amala, ya canza harka, ya canza abokan harka, ya guje ku, saboda kawai an agnahu Allah, saboda Allah ya wadatar da shi, hakkin Allah ma ba zai bayar ba. To wannan yana wa kansa ne. Allah ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, rada za a kona shi akan ita wannan dukiyar autan jahannama, fatukuwa biha jibahuhum, sai a yi lalas da ita dukiyar ga goshinansu, wa junubuhum, da geffansu, wa zuhuruhum, da bayayyakinsu, sai a ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance wa kawunanku. Ku ne, kar ku yi kuka, kar ku yi ihu, dokiya ne da aka ce ku ba bayan Allah kuka hana. Saboda haka fadhuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna taskancewa na haƙƙin bayan Allah da Allah ya ce ku cire ku ba su kuka hana. Haka za su zama cikin azaba, cikin wahala. Amma me yasa mawadata suke hana zakkar dukiyarsu? Me yasa suke hanawa? To Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka, wa ati'u rasula, kuma kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a wajen karɓan abun da ya zo muku da shi daga Allah, la'allakum turhamun. ‘Yan koyan haka lalle za a muku rahama. Yin haka ɗin shi zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya muku rahama. ‘Yan koyan haka kun tsaye da sallah, sa'annan kun ba da zakka, sa'annan kun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Bayan can an riga an samu tauhidi tare da ku, kuka tsaya kan shari'ar Allah, me Allah zai muku? Allah ta'ala zai muku rahama. Abin da yake ƙara tabbatar da cewa tsaye da sallah da kuma ba da zakka da kuma da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarni da abu kyakkyawa da hana abu mummuna yakan sa Allah yawa bayinsa rahama. Shine abin da Allah yake faɗa a cikin suratul Tauba. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah sa muna cikin. Allah madaukakin sarki ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai maza da mu'minai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, shashan su masoya shashe ne.
Allah ya ce ya'muruna bil ma'ruf, suna yin umarni da abinda shari'a take so ta yadda a yi. Sa'annan wa yanhauna 'anil munkar, suna yin hani daga abinda shari'a ta hana ta ce kar a yi. Wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Wa yutuna zakata, kuma suna bayar da zakkan dukiyoyinsu da Allah ya ba su. Wa yuti'una Allah wa rasula, kuma suna yi wa Allah da'a da manzonsa. Sai Allah ce ula'ika sayarhamuhumullah, wa'annan da sannu Allah zai musu rahama. Allah ka sa muna cikin su. Ula'ika sayarhamuhumullah, wa'annan da sannu Allah zai musu rahama. Allah ka sa muna cikin su. To a gurguje malai karanta mana aya ta gaba sai mu tsaya akan ta. Na'am.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Wannan ayar wato rarrashi ne Allah yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bari mu fassara gurguje. Allah yake rarrashi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la tahsabanna alladhina kafaru. Allah ya ce karka yi tsammanin waɗanda suka kafirta mu'jizina fil ard, za su gagari Allah a ban ƙasa. Ba za su gagara ba. Wa'annan masu ƙaryata ka ɗin, ka faɗi gaskiya su ƙaryata ka, su kafirce, su bijire, kar ka yi tsammani za su gagari Allah a ban ƙasa. A'a, ba za su gagari Allah ba. Allah babu wani abun da yake gagaransa, babu abun da ke gagaran Allah Tabaraka wa ta'ala a ko ina ne. Allah ya ce kar ka yi tsammanin waɗanda suka kafirta ɗin nan masu gagaran Allah ne a ban ƙasa, ba su isa ba. Haka nan ma azzaliman da suke zalunci ba ma kafirai ba, kar ka yi tsammanin su ma za su gagari Allah a ban ƙasa. Duk wani wanda yake wani zaluncinsa, ko yake wata tsiyarsa, ko yake wani iskancinsa, ko yake yin wani abin da ya ga dama saboda yar wata damar da ya samu, wallahi ba zai gagari Allah ba. Allah kawai ya ƙyale shi ne yana masa jinkiri sai zuwa wani lokaci. Allah na masa jinkiri ne, wa umli lahu, ina masa jinkiri inda kai dai mace. Saboda haka Allah ya ce karka yi tsammanin su inda za su tsere wa Allah a ban ƙasa, ba za su tsere ba, Allah zai kama su. A ƙarshe sai Allah ya ce menene? Na'am, Allah ya ce wa ma'awahumun nar, makomansu kuma wuta ne, makomansu wuta ne gobe kiyama. Allah ka tsare mu. Bayan ba za su gagari Allah a ban ƙasa ba, Allah zai kama su, Allah zai azabtar da su, Allah zai hukunta su, sa'annan suka je lahira kuma makomansu wuta ne. Sai Allah ya ce me kuma? Wa bi'sal masir, tar da irin wannan makoma. Duk wanda aka ce masa wuta ce makomarsa kan ai bai makoma ba. Shi yasa Allah ya ce Allah wadaran irin wannan makoma kan ce mutum makomarsa wuta ne, ai ya gama yawo. To saboda haka duk wani wanda yake aikata wata tsiyarsa a ban ƙasa, ko kafirci, ko wani saɓo na Allah, ko wani zalunci, ko wani mulki na kama karya, to kada yayi tsammani zai gagari Allah. Wallahi istidraji Allah yake masa, talala. Wallahi lokaci na zuwa, kamun Allah ba wasa a ciki. In Allah ya tashi kamun sa yana yin akhdhu azizin muqtadir. Kuma idan Allah ya kama mutum to ba zai ƙwace ba, kuma ba wanda zai iya kwato shi a hannun Allah. Saboda haka mu zama masu da'a wa Allah, mu zama masu biyayya wa Allah, mu zama masu jin maganar Allah, mu zama masu ɗaukar maganar Allah. Kuma dan kana wata tsiya a ban ƙasa kaga ba a kama ka to ba a kama ka ba, to ba wai Allah ya manta da kai ba ne, ba wai Allah ya mance da kai ba ne, kuma ba wai yana gwada ka tsira ba ne. Ai babu irin tsiyar da Fir'auna bai yi ba, su Ƙaruna wani irin tsiya ne ba su yi ba, su Adawa wani irin tsiya ne ba su yi ba, Samudawa da sauransu. Suna ina mutanen Annabi Lut? Allah ya musu jinkiri kaman ba zai kama su ba. Lokaci ɗaya Allah ya kama su ya gama da su, kuma za su je gobe kiyama su fuskanci azabar Allah.
Allah ya azurta mu da tsaya kan daidai da aikata daidai. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Gobe insha Allah babban malamin mu shi zai ci gaba da wannan karatu kamar yadda kuka sani bayan Juma'a. Zai ci gaba da wannan tafsiri da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala daga inda muka tsaya. Mun tsaya kan aya ta nawa ne? Na'am? Da dare yake? A'a, ranan ya tambayi ayan da muka tsaya, ina ga bai same ni ba ne. Na riga na shiga masallaci can, ya nemi wace aya ce muka tsaya, sai ya zama da kuma bai same ni ba. Aya ta nawa muka tsaya? Aya ta 57 muka tsaya. Insha Allah gobe malam zai tashi akan aya ta 58 a wannan suratul Nur din insha Allah. Allah kai mu lafiya ya ba mu iko. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah saka. Jazakallahu khair.